Ga fili.
Ga mai doki.
Ga mai doki. Yau muna kashi na 70 daidai.
Ƙwarai kuwa.
Shirin nan yana da asali, alaramma. An mana tambayoyi 100 ne da muka ce Ƙur'ani, muka ce mu ba mu yadda da Bukhari da Muslim ba. Iyaka in muka karanta muka ga sun yi bayanin da ya goyi bayan Ƙur'ani, ba su ƙaryata Ƙur'ani ba, to wannan kowane hadisi ne mu ba mu da matsala da shi.
Gaskiya ne.
Amma da ya ƙaryata aya ko ya kawo ta'addanci ko ya soki darajar manzo Allah, muka ce wannan mun san kwata kwata ba daga annabi ba ne. Sai aka ce a'a, ai duk abin da ke cikin Bukhari da Muslim gaskata Qur'ani yake, hasali ma suka ce fassara Qur'ani ne. Muka ce to mu ko sai mun kawo hadisi guda 100, kowane hadisi sai mun kawo muku ayar da ya karyata, amma tunda kun ce yana fassara aya ne, sai ku kawo mana ayar da ya fassara.
Gaskiya ne.
Yau hadisin da za mu kawo yana magana kan marigayi Annabi Isa, Allah ya ji kanshi da rahama.
Na'am. Amin.
Ka san ana cewa zai dawo, ko?
Ƙwarai kuwa.
To ba cikin Qur'ani ba ne.
Haka ne.
Duk sadda ka ji ana cewa Annabi Isa zai dawo kafin tashin kiyama, wannan labarin zai dawo din ba cikin Qur'ani yake ba.
Gaskiya ne.
Annabi Isa ya zo ya isar da saƙo, ya yi annabta, ya isar da Injila ga al'umma, ya gama, ya rasu.
Gaskiya ne.
Allah ya ji kanshi da rahama, za mu haɗu da shi ranar tashin alkiyama ga duk wanda ya yi imani, dan Allah ce wa man yuti Allah war rasula.
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين.
Wa hasuna gidan ɗaya.
وحسن أولئك رفيقا.
Ka ji gaskiyar magana. Saboda haka idan kai mai imani ne, nan tashin alkiyama za ka ga Annabi Isa. Amma Annabi Isa in dai a Qur'ani ne, ban ce ma a wani littafi ba, a Qur'ani Annabi Isa ya gama isar da sako, ya koma ga Allah.
Gaskiya ne.
Kuma shi hadisin bari mu karanta shi, ba mu mu karanta.
Na'am.
A daga Sahihul Bukhari aka yake Malam Bashir kwamfuta, ga Sahihul Bukhari ya fito ko? Bari mu karanta hadisin na farko a cikin Sahihul Bukhari, almujalladu thani, hadisi na 2222. Na fata an gane. Ya ce an Ibn Shihabin anna Sa'id ibn Musayyab, wato daga Ibn Shihab, anna Sa'id ibn al-Musayyab, wato lallai Sa'id dan Musayyab, sami'a Aba Huraira, ya ji Abu Huraira radiyallahu anhu, qal, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah mai tsira da aminci aka ce ya ce, wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da Allah da rayuwata yake hannunsa, la yushi kanna an yanzila fikum ibnu Maryam, ya ce nan gaba Annabi Isa zai sauko, hakaman, yana mai hukunci, adalan, yana mai adalci, fa yaksira saliba, in ya zo zai karya cross, wai duk inda wani cross yake na Kiristoci zai karya shi, wa ya qatula khinzira, kuma wai aka ce zai kashe alade, da ya ga alade zai kashe aka ce fa, waya ba aljizyata, kuma zai sabke jizya, kuma wa yafidal malu, kuɗi za su yi yawa, kowa ya zama mai kuɗi, hatta la ya qabalahu ahadun, har zai zama in an ba mutum kuɗi zai ki ansa, kawai sun zama mashi kaya.
To.
To wannan hadisi ya ci karo da ayoyin Ƙur'ani, sai da ya ci karo da ayoyi guda biyar cikin Ƙur'ani. Mu fara na ɗaya, cewa shi Annabi Isan aka ce zai sauko.
Na'am.
Sai Allah ya gaya mana a'a, shi Annabi Isa, wa kuntu alaihim shahidan ma
وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم.
Falamma
فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم.
Ji bayanin Annabi Isa ne. Annabi Isa yake magana ranar tashi alkiyama, ya ce wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim. Annabi Isa ya ce ina mai shaida lokacin da nake cikin al'ummar da ka aika ni kai Allah, amma falan ma tawaffaita ni, lokacin da ka kashe ni, kunta antar raqiba alaihim, kai ne mai kula da rayuwarsu.
Ƙwarai.
Da ya dawo sai ce na ƙara dawowa, amma ya ce falan ma tawaffaita ni, lokacin da ka kashe ni.
Ƙwarai kuwa.
Tawaffa a Qur'ani tana nufin mutuwa ne.
Haka yake.
Kuma sannan Annabi Isa ya ce in dai yana da rayuwa to sai ya riƙa sallah, ya riƙa zakka.
Ƙwarai kuwa.
Wa ausaini.
وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا.
Annabi Isa ya ce in dai ma dumtu hayyan, matuƙar ina raye, to Allah ya min wasiya sai na yi sallah, sai na yi zakka. To in ka ce yana can sama, ga yaman ina zai kalla ya sallah tukun?
Ƙwarai kuwa.
Alƙibla a nan take ƙasa, ce man ɗaya.
Ɗaya.
Na biyu kuma suwa zai ba zakka? Wa zai raba masa? Ya ce in dai yana raye sai ya yi zakka.
Ina zai yi sana'a?
Ina zai yi sana'ar da zai samu taro da kobo? Sannan kuma wa zai ba zakkai?
Ƙwarai kuwa.
Sannan in dai ɗan adam ne, nan ƙasa nan zai rayu, nan zai mutu, nan zai komi. Alam naj'alil arda kifata.
ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا.
Alam naj'alil arda, shin ba mu sanya ƙasa kifatan mahaɗa bace, ahya'an wa amwatan, matattu da rayayyu duk suna nan ƙasa.
Gaskiya ne.
Qala fiha tahayuna.
قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون.
Qala ya ce fiha tahayuna, cikin ƙasan nan kuke rayuwa. Wa fiha tamutuna, kuma ciki za ku mutu. Wa minha tukhrajuna, kuma daga ciki za a hiddo ku. Ba magana ka je wani wuri ka rayu in ba ƙasan nan ba.
Ƙwarai ko.
Minha khalaqnakum.
منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
Minha khalaqnakum, daga ƙasan nan aka halicce ku. Wa fiha nu'idukum, kuma ciki za a maida ku. Wa minha nukhrijukum, kuma daga cikin ta za a hiddo ku taratan ukhra, wani lokaci.
Gaskiya ne.
Saboda haka zancen wani ya rayu wani wuri babu, in dai a Qur'ani ne. Ban hana maka gani cikin wani littafi ba, amma in dai a Qur'ani ne, Annabi Isa ya zo ya isar da saƙo, ya kuma tarbiyyantar da al'umma kan Injila da aka bashi, ya gama rayuwa, ya rasu. Muna fata Allah ya ji kanshi, Allah hada mu da shi ranar tashi alkiyama. Amma magana ya sauko waɗannan ayoyin guda biyar. Na biyu, sai mu je kan abu na biyu, tunda mun faɗi na ɗaya. Shi wannan hadisin ya yi karo da aya da aka ce wai shi Annabi Isan zai karya kuros. A'a, kuros ba abin Kiristoci ba ne da suke bauta da shi. To Allah mai girma ɗaukaka ya ce ba magana ka je ka karya wai abun bautar wani ba, zagin shi ma Allah hana yayi.
Ƙwarai.
Wala tasubbul lazina.
ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم.
Cewa zai karya kuros tsokana ce, Allah bai ce kuma ana haka ba. Ya ce kul mai bautar wani abu wanda ba Allah ba, wanda kai a fahimta ka wannan abun ba daidai ba ne, to kaka taba mai abun shi. Kana zunguran mashi nashi, to shi ma fa zai zo ya zunguri Allah ka.
Ƙwarai kuwa.
Kuma kai ka ja ma Allah zagi. Duk sadda kaga wani yana bautar gunki, misali yanzu a ce mai ganga kawai ya zo ya tadda ga kusa, sai ka ɗauko ƙur'ani ka rataye, sai ka zo ka tadda ya aje ganga, kawai sai ka cire ganga shi ka yada, sai ka rataye ƙur'ani. To shi tunda ganga ya sani, in ya zo ya cire ƙur'ani ya yada ya mai da ganga shi, kai ka yada ƙur'ani.
Wannan gaskiya ne.
Saboda in kana so kai ma ka nemo taka kusa ka buga ma ƙur'anin ka, shi kuma ya rataye ganga shi. Ganga ka sani, ganga ya sani, ya kira kan ganga shi. Kai kuma ƙur'ani ka sani, kai kira kan ƙur'anin ka.
Ƙwarai.
Amma in ka sake dalilin ka je ka ci ma abun bautar shi mutunci, ya zo ya taɓa naka, to kai laifi.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Sai mu je abu na uku kuma.
Na'am.
Da ya ce zai sabke jizya, to jizya tana da ƙa'idojinta. An ce wala ya dinuna dinal haqqi.
ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يؤتوا الجزية عن يد وهم صاغرون.
Saboda haka wannan ayar shari'a ce da aka kawo wa manzon Allah, to shi kuma Annabi Isa ba zai zo ya warware wannan ayar ba.
Ƙwarai ko.
Sai mu je kan abu na huɗu.
Na'am.
Sai aka ce wai in ya zo zai kashe alade. Kaji fa a cikin hadisin kamar yadda muka karanta ko, wa yaqtulal khinzira, zai kashe alade. Sai Allah ce a'a, shi alade ci aka hana kai, innama harrama alaikum
إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير.
Ya isa, Allah bai ce ka kashe alade ba, ci ya hana. Duk wanda ya kashe mau Kirista alade sai ya biya.
Ƙwarai ko.
Ina tabbatar maka kowaye kana kashe mai alade sai ka biya shi abin shi, dan abin da Allah ya hana ka kakkaci kawai. Ina fata an gane. To sai aka ce wa shi Annabi Isa in ya zo zai ci gaba da kashe alade.
Gaskiya
Jifa da Allah, magana ko basira babu. To dalilin mi? Ba dukiya bace tasu?
Ƙwarai ko.
Sannan wa yafi malu, wai kuɗi zai yawa, wai hatta la yaqbalahu ahadun, hatta in aka ba mutum kuɗi ma zai kiyansa. Allah ce a'a, magana a ce kowa ya kuɗi, wannan ƙaryata Qur'ani ne. Walau basatallahu rizqa.
ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء.
Kaji ya ce walau basatallahu rizqa li ibadihi, Allah ce da ya shimfida arziki ya ce wai kowa kuɗi zai, Allah ce da bagaw fil ardi, ai da hauka ya tabbata.
Gaskiya ne.
Wa zai maka wanki? Wa zai maka gida? Wa zai kera maka mota? Wa zai yi wata masana'anta? Kowa ya zama mai kuɗi. Kuɗin sai ya koma ba su da kima, don kasancewa wancan na kaza, wancan na yin kaza, yana buƙatar kuɗi. Shi zai sa in ya zo ya yi maka wannan abun na wahala sai ka bashi kuɗi.
Gaskiya ne.
Amma kuɗi yayi yawa hauka ne. Allah ce da bagaw fil ardi. Saboda haka ƙaryata waɗannan ayoyin ne. Amma ƙalubalen ku masu ƙarya suna, idan kun ce wannan hadisin ya fassara wata aya, to wace aya ce ya fassara a Ƙur'ani?
Don shi Annabi Isa da ya zo tafiya fa ya ce wa mubashiran bi rasulin.
ومبشرا برسول يأتي من بعدي اسمه أحمد.
Ya ce bayan wucewa ta wani annabi zai zo sunansa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ya kuma zaka maida ka ce kuma bayan annabin ya wuce ne Isan zai zo? Ka rikita lissahi. Ya ce bayan wucewar shi ne fa.
Tabbas.
Kuma ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل.
Ya isa, Allah ce wa ma Muhammadun, Annabi Muhammad ba mai tilastawa bane, illa rasulun, face manzo ne, qad khalat min qablihi rusul, kafin shi wasu manzanni duka sun rasu. Shine khalat, ma'ana khalat madat wa matat.
Ƙwarai ku.
Shine khalat, wa in min ummatin illa khala Ko ba haka bane?
fiha naziru. Haka yake.
Kenan tilka ummatun qad khalat, ma'ana shi waɗancan al'umma sun rasu. To shi ma Allah ce qad khalat min qablihi rusul. Ar-rusulu jam'in manzanni ne duka, ba hidda ko ɗaya ba, aka ce sun rasu.
Ƙwarai ku.
Ina fata kuma baka sani ba. Duk wani magana ce ta mutane. Yanzu da wani bature zai yi zanzaro ya dawo ya ce to gani ni ne Isan da aka yi magana, kowa ca zai kuma bai yadda ba.
Haka yake.
To abun babu shi kenan. Yanzu nan dai muna zanzanan nan kawai ga wani bature ya hito kudu ya ce ni ne Isa, ba a yadda.
Ba za a yadda ba.
Har shi wanda ya yadda da shi wannan hadisin na magana dawar.
Ƙwarai ku.
Ina fata an gane. Mu aje wannan.
Na'am.